Shi ainihin malamin namu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa lafiya.
Ɗan almajirin.
Wato manufa dai, kusan manufar karatun nan ba ta gaza manufar littafin.
Gaskiya ne.
Manufar littafin daman ya yi shi ne saboda fayyace daraja da girma ta manzon Allah da kuma a ƙara nuna wa al'umma girma da haƙƙi. Nan duk shimfiɗa yake yi.
Gaskiya ne.
Ainihin abin da ya sa ya gina littafin saboda a nuna wa mutane daraja ta manzan Allah da kuma inda bai kamata a ƙetare ba a haƙƙin
Huququl Mustafa.
Shine ainihin gina littafin.
Gaskiya ne.
To wayannan abubuwan kusan duk shimfiɗa ne don a san darajoji da mukamai da karamomi da mu'ujizozi da Allah ya yi wa manzan Allah To yana daga cikin mafi girma shine ganin Allah nan da aka yi magana a kansa.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Yana daga cikin mafi girma shine wannan ganin Allah. Idan aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah ba, to sai ya zamanto bambancinsa da Annabi Musa sai a ce babu bambanci.
Gaskiya ne.
Tunda a abin da muke da itikadi mu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Mi'raji, ya je ya gana da Allah a sama, ba dan wai Allah a sama yake ba.
Gaskiya ne.
Sai dan komai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in Allah zai bashi, maɗaukaki yake bashi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ya gana da manzan Allah ne a guri wanda yake maɗaukaki. Ko a gurin faɗar in ka tashi zaka ce ya gana da shi a sama. Ita kanta gurin faɗar gurin ɗaukakawa ne.
Ɗaukakawa ne.
Magana ka ɗaukaka ka ce a sama.
Gaskiya.
Amma da sama da ƙasa ba za ka ce Allah na sama ko Allah na ƙasa, domin shi ba shi da buƙatar bugiri.
Wannan gaskiya ne.
Lokacin da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, an ce lokacin yana Sidratul Muntaha, ko shi yana gaya mana, ya ce manzon Allah wasu mala'iku biyu, wani mala'ika ya keto daga sama ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, Allah yana gaishe ka kuma yana lale da zuwanka."
Ana.
Wani mala'ika shi kuma ya taho daga ƙasa. Shi wancan da ya zo ya ce daga fadar Allah nake, Allah yana gaishe ka kuma ya ce yana lale da zuwanka. Shi ma wani mala'ikan ya keto daga ƙasa, shi ma kuma ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, daga fadar Allah nake kuma Allah ya ce yana lale da zuwanka." To ina ne fadar tasa ke?
In ina iya sama, ya za a yi da wannan na ƙasa?
Yau to ya za a yi kuma da wanda ya
Ai shi ne fa sallallahu alaihi wasallam.
To To kaga kenan bambancin wannan ru'yar ganin, ya ga Allah shine da ya ga Allah, ya ga zatin Allah, kuma ganin da babu wata misali wata halitta da za ta iya yi wa Allah irin wannan sai shi ɗin.
An yi ihada. Wannan
Duk da dai daman sun ce shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata halitta ce da Allah ya yi ta, ba za ka iya yin kaifiyar ya take ba, ba wanda ya san shi sai La ya arifuni haqiqatan ghairu.
Sai Allah, gaskiya. Gaskiya. Wannan
Saboda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa gini da sura irin ta ɗan adantaka, amma kuma ya yi masa ruhi da sirri wanda ɗan adam baya iya ɗaukan abin da shi yake ɗauka.
Gaskiya. Wannan gaskiya ne.
To Allah ya gina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne saboda Allah ya yi mutane a matsayinmu na mutane, kuma dole sai ya sa mana wata wasiɗa wanda zai iya karɓa daga Allah ba tare da wani abu ba, kuma ya iya ba mu mu ma mu ɗauka ba tare da wani abu ba. To babu wannan halitta da za ta iya wannan sai manzon Allah. Idan ya juya tsakaninsa da Allah, to yana da sirrin da zai iya karɓa daga Allah ba tare da wani gezau ba.
Wannan
Shine ma ka zabal fa'adu ma ra'a da wayannan abubuwan duk da ya ga Allah da saduwarsa da Allah, babu abin da ya same shi. Yauwa, amma Annabi Musa tajalli aka yi masa kawai.
Gaskiya ne.
Fakarra Musa sa'iqa.
Sa'iqa.
To saboda shi nisba ne tsakanin zatin Allah da al'umma, shi yasa akwai wani malami da ya ce idan aka zo tashin alkiyama, Allah subhanahu wata'ala zai tambayi Lawil Mahfuz ya ce, "Ina amana ta da na dora a kanka?"
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lawil Mahfuz ya ce, "Na ba wa Jibrilu." Allah subhanahu wata'ala ya ce a zo da Jibrilu.
Inna lillahi wa inna.
Aka zo da mala'ika Jibrilu, sai ya ce da shi, ina amana ta da na ɗora a kanka? Sai ya ce, na isar da ita ga al'ummatan duk da ka aika ni.
Allah.
To idan aka je, sai ya ce ya isar da ita ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bacin an tambayi sauran al'umma, sai Ubangiji ya ce to a je a gayyato annabi, amma a zo da shi cikin luɗufi da tausasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya zo, sai Ubangiji ya ce, ina amana ta da na bayar? Jibrilu ya ce ya baka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na isarwa ga al'umma kamar
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce to A zo da al'umma.
al-amanata.
Inna lillahi wa inna
Fa baina an yahmilnaha.
A zo da su.
Allah ya tausasa mana.
Kana zalluman jahula.
To a wannan lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ya Ubangiji, al'umma ta raunana ne.
Allahu akbar.
Ba su da abun da ba su da ƙarfin gwiwan da za su iya tsayawa a gaban zatin.
Inna lillahi wa inna
In an kai mu ba za mu sha ba.
Ba mi sha.
Ya Ubangiji, ina so, ya Ubangiji, ina so a bani dama na yi magana da babana Adamu. Allah ya ce an baka. Manzan Allah zai ce da Annabi Adamu, to ya Adamu, ana nabiyyu hadhihi al-ummati wa anta abiha.
Allahu
Ni ne annabin wannan al'umma, kai kuma kai ne babanta. Wannan al'ummar Allah na neman amanarsa da ya ba su, kuma idan suka je gaban zatin Allah ba za su. To in aka ce Allah ne zai hisabi, ina magana sha?
Ba magana.
Ba za a sha ba.
Ba za a sha ba.
Bayan da za a sha, an ce wani mutum, wani waliyi, aikinsa ya saƙa irin wannan riga da wane ne ta saƙi.
Ta saki.
In ya saƙa ta, sai ya je kasuwa sai ya siyar, da shi yake cin abinci.
Allahu akbar.
To ya saƙa ya je siyarwa, sai ya je kai wa wani wannan ɗan kasuwan. Ɗan kasuwan ya ɗauka, yana haka yana haka, sai ce, to yanzu dai wannan saƙar taka da kai, kuɗin da ka faɗa ba za ta kai ba, saboda akwai matsaloli, zaren nata na kaza ne, ba shi da nauyi, mai kaza mai kaza ne, ya faɗi aibubbukan.
Aibobin, eh.
Sai ya ce, saboda haka yanzu zan baka kaza. Kawai sai shi waliyin sai ya kama kuka, sai ke cewa, saboda na faɗi aibin ta kake kuka? Ya haƙuri, zan baka wannan abin da ka faɗa ɗin, kawai dai na faɗa ne dai dan ka. Sai ce, wallahi ba wannan nake wa kuka. Ka san me nake wa kuka? Ya ce yanzu ni na je na zauna na tsara abin nan, na yi iyayi na, na yi ta na kawo maka, amma saboda kai aikinka ne sai da ita, kana kalla kaga aibubbukan. Kai bawa ne, ni bawa ne, na yi aiki na kawo, kaga rashin kwaletinsa.
Ina gaba.
To ina da in aka ɗauki aiki na aka kai wa Ubangiji a Na yi aiki a matsayina na bawa, shi kuma zai duba a matsayinsa na Ubangiji, me kake ganin za a gani?
La ilaha illallah.
Sai ce kaga in aka je ba magana.
Ba za a sha ba.
To shine wannan, shi sa manzon Allah ya ce in dai an je to ba za a sha.
Ba Ba azumi, ba zakka, ba hajji.
Ba za a sha.
Babu. To da ya gaya wa Annabi Adamu haka, sai Annabi Adamu ya ce, to ai ni ma yanzu ta kaina nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta kaina nake. To shine manzon Allah zai koma ƙarƙashin zati ya sujjada, ce, ya Ubangiji, Ba ina roƙonka saboda Fadima ‘'yata ba, ba dan Hassan da Husaini jikokina ba, ba dan kankin kaina ba, Allah ina roƙonka al'ummata.
Sai mai mukamin laulaka.
Allah a sauƙaƙa wa al'ummata. Allah a yi wa al'ummata rangwame. To kaga shi kaɗai ne yake da irin wannan zatin da zai iya ittisali da Ubangiji kai tsaye.
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya albarkace mu kuma da abin da muka yi. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin.